So daga ranar yau 21 ga wata, gwamnatin jihar Katsina ta kulle duk kowace makaranta mai zaman kanta a nan jihar Katsina, kuma a wannan ta kiwon lafiya.
Katsina Times, Katsina Times, Katsina Times.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da dai farko mun kira wannan press briefing ne don kulle ainihin makarantu masu zaman kansu na jihar Katsina gaba ɗaya. Wannan abu ya faru ne saboda yawaitar waɗannan makarantu barkatai a jihar Katsina, wanda yake ainihin a sanadiyar rasa rayuka da kuma ainihin nakasar da al'umma na jihar Katsina. So gwamnatin jihar Katsina lallai tabbas ta damu da wannan al'amari da yake faruwa a jihar Katsina. Shi ya sa ainihin muka ɗauki wannan mataki na cewa duk wata makaranta wadda take da hadda wadda take da rijista ɗin da wadda ba mata da rijista, gaba ɗaya an kulle su, wanda za su dawo ministry ya zamanto sun ci gaba da abin nan, za su zo da takardu don a tantance su kafin ci gaba da ainihin wannan operation nasu. Yawa su makarantun kiwon lafiyan. Sannan kuma ministry ta shirya ainihin kwamitoci wanda in sun zo za a tabbatar da su, kuma za a ƙara zuwa a tabbatar da ingancin abin da suke. Wannan abu mun yi ne ba don komai ba saboda irin matsalolin da yake jaza ma jihar Katsina da kuma salwantar rayuwa da ake yi da matsaloli da waɗannan yara da sauran iyaye da yake jaza masu a jihar Katsina, wanda da yawa mun sani yara da iyaye suna shan wahala akan irin waɗannan makarantu. Kuma ita makarantar lafiya in ba ta da accreditation, babu kayan aiki, to tsakani da Allah in aka yaya yaro kamar an yaye bandit ne. Bandit kashewa yake, shi ma malamin lahiyan da bai kware ba kashewa yake. So muna so jama'a su fahimce mu, wannan abu mun yi shi ne don 'yan jihar Katsina, don kuma ita kanta jihar ta tsira da irin waɗannan illolin da makarantu ke yi. So daga ranar yau 21 ga wata, gwamnatin jihar Katsina ta kulle duk kowace makaranta mai zaman kanta a nan jihar Katsina, kuma a wannan ta kiwon lafiya. So sai lokacin da ainihin ita ministry ka zo aka tabbatar da kai, so sannan ne za a baka dama wata sabuwa wadda za ka ci gaba da ainihin operation. So muna ma jama'a fatan alheri, kuma muna fata jama'a za su ainihin ci gaba da taya mu addu'a da kuma ba da goyon baya akan wannan al'amari da muke so mu yi na tsaftace waɗannan makarantu na lafiya na jihar Katsina baki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Katsina Times, Katsina Times, Katsina Times.